Yaya za a yi ƙaramar hukuma da take da zaɓaɓɓen ciyaman, da take da zaɓaɓɓen ɗan majalisar dokokin jiha, da take da zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomi guda biyu da kuma sanata, ga kuma uwa uba gwamna a jiha, a ce ta shekara 16 babu wutar lantarki? Wannan abin dubawa ne, wannan abin alhini ne, wannan abin tausayawa ne. Idan ka yi duba da wannan ƙaramar hukuma ta Taura da take jihar Jigawa, akwai sama da population na mutum 150,000 a wannan ƙaramar hukuma. Kaga kuwa rashin wannan wutar lantarki tsawon shekara 16 dole ya kawo naƙasu a ɓangaren tattalin arzikinsu, dole ya kawo naƙasu a al'amuransu da duk ya shafi rayuwa. Ba don komi ba, yanzu wutar lantarki ta riga ta zama ita ce kusan kaso 50 ko 40 na rayuwar ɗan adam. Idan ka yi duba da tattalin arziki, ka dawo daga ɓangaren cikin gida, iyayenmu mata da ke fama da sana'ar niƙa. Niƙan nan inda wutar lantarki ne, daga kan wanda take niƙan zuwa wanda za su kawo niƙan, za a samu sauƙin kuɗi. Sannan idan ka yi consider da yau man fetur yana naira 1,200, kana tunanin shin nawa za a biya kuɗin niƙa? Ka bar wannan, fito kan titi, ka dawo kan al'ummar mu matasa, wanda su ne ƙashin bayan al'umma, su ne kaso 60 na yawa a wannan ƙaramar hukuma ta Taura. Akwai sama da matasa da yawa da suka watsar da sana'o'insu wanda suka yi la'akari da wutar lantarki saboda rashin wutar lantarki. Akwai masu sana'ar walda, akwai masu sana'ar ruwan sanyi, akwai masu sana'ar duk abin da ka sani ya shafi, ya danganci wutar lantarki, sun daina a wannan ƙaramar hukuma. Shin kana tunanin tattalin arzikinsu bai ragargaje daga wannan ɓangare ba? Bar wannan, koma ɓangaren asibiti. Majinyata da ke kwance akan gadon asibiti babu wutar lantarki, babu fanka, babu hasken wuta, babu dukkanin abin da zai yi access da wutar lantarki zai yi aiki a wannan gu, dole sai inji. Halin da muke ciki yau, man fetur ya ƙara tahi, ya yi tsada. Shin ya kake tunanin rayuwarsu wannan mutane da suke kwance a asibiti za ta kasance? Idan da ana iya tada inji ya awa 24 a cikin asibiti, saboda tattalin arziki da kuma ƙara tsadar kuɗin man fetur, wataƙila yanzu wutar lantarki a shi wannan inji bai fi suna samun na awa 6 ko awa 7 ba. Kaga wannan abun dubawa ne. Da wannan muke amfani mu yi kira ga gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin Gwamna Umar Namadi. Kuma gwamna ya sani, ya yi musu alkawari al'ummar ƙaramar hukumar Taura lokacin da suka je yaƙin neman zaɓe, sun gaya masa meye damuwarsu, kuma sun gaya masa dalilin da yasa suke ma harkokin siyasa, har ma suke ba wa dukkanin gwamnatin da ta zo gudunmawa mai yawa da ƙuri'ar da yawa domin samun wutar lantarki. Amma har yanzu haƙa bata cimma ruwa ba. Wannan matsala ta wutar lantarki na tabbatar ba tafi ƙarfin ƙaramar hukuma ma ta magance ta ba. Amma sai ka yi mamaki a ce ga ƙaramar hukuma, ga ɗan majalisa, ga kuma gwamna mai ci, kuma kowa ya san da wannan matsalar, kamar ba a damu da wannan al'umma ba. Ni da nake ƙaramar hukumar Haɗeja, kwana na 8 na rahin wutar lantarki, amma da ni da dubban mutane da ke ƙaramar hukumar Haɗeja duka hankalinmu sai da ya tashi, saboda kaso 98 na mutanen ƙaramar hukumar Haɗeja kusan kwana 8 ɗin nan babu wanda jikinsa bai gaya mar ba. Kaso 2 ne suka ɗan zauna lafiya saboda wasu suna da sola, wasu suna da damar tada inji. Mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi, wannan haƙƙi ne a kanka, kuma ka cika alkawarin da ka ɗauka waɗannan al'ummar ƙaramar hukuma ta Taura. Sannan al'ummar ƙaramar hukumar Tauran, daga cikin wasu daga cikin matasansu sun bayyana cewar dukkanin wanda ya gyara musu wutar lantarki a wannan ƙadami da suke ciki a hine jagoransu he abin da ya ce. Idan ka ajiye duka wannan a gefe, haƙƙi ne na gwamnati ta tsare lafiya da dukiyar al'umma. Bayan wannan babu abin da za ta yi musu sai wutar lantarki. Wannan wutar lantarki, kamar yadda na lissafa a baya, babu ɓangaren da bata taɓa ba: ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, ɓangaren aikin yi, dukkanin abin da ka sani na rayuwa da ɗan adam yake gudanarwa ya shafi wutar lantarki. Hatta waya da ake magana da ita da wutar lantarki ake caji. Masu irin wannan sana'o'i duk sun watsar, sun daina saboda rashin wutar lantarki, ga kuma tsadar man fetur. Dan Allah dan Annabi a duba waɗannan al'umma na ƙaramar hukumar Taura. Haƙƙi ne akan gwamnati, kuma abu ne da ya zama dole a yi musu domin su ma 'yan ƙasa ne kamar kowa. Idan kai la'akari da cewar ƙaramar hukuma ce mai zaman kanta da take karɓan grant tun daga federal government, da kuma take fitar da ita ma nata revenue take bayarwa ga federal government da state government. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.